Sunana Muhammad Sani Zaharaddin, dan Malam Suleiman, dan Muhammadu, dan Aliyu, dan Muhammad Hamman, dan Muhammad Zaharaddin, wanda aka fi sani da Liman Zara. An haife ni a Kano a 1940 a cikin watan June, kuma na yi karatu a firamare, na yi sakandare, na yi karatu da university gurare daban-daban. Kawuna wanda ke wayan mahaifiyata, Allah gafarta masa, ana ce shi Alhaji Mustapha Usman, shi ne ya rene ni, shi ne ya sassaka ni a makarantu da yawa. To 1950 aka taso da shi, shi Malam Mustapha, daga Kiru, muka taso daga Kiru muka dawo cikin birnin Kano, a nan gidanmu na Yakasai. To daga nan na shiga ya firamare, wato elementary ta Shahuci. Sannan shekara 2 na tafi Kano Middle School, a sannan an Middle School, 1953 a watan January. Muna cikin wannan a middle school ne makarantar ta zama secondary school, ana cewa provincial secondary school. Daga muka wuce muka ci gaba da karatun secondary. Da na gama na shiga School for Arabic Studies, daga nan kuma muka shiga jami'a ta Ahmad Bello, amma ɓangaren Larabci da aka buɗe a nan Kano wanda ake kira Abdullahi Bayero College. Mu ne ɗalibanta na farko, kuma mu 10 ne waɗanda suka fara karatun digiri a 1963 zuwa 64. Muka gama a 1966. Mun gama a 1966, aka nemi waɗansu daga cikinmu su ci gaba da koyarwa a wannan fanni na Larabci da addinin Musulunci. Da ni da Abubakar Gwandu, Professor Abubakar Gwandu, Allah gafarta masa, Professor Abubakar Balarabe, Allah gafarta masa. To aka ɗauke mu muka fara, ana cewa da mu assistant lecturer. A 1967 aka tura mu da ni da Abubakar Balarabe muka tafi jami'ar Khartoum. A nan kuma muka yi karatu na biyu, na digiri na biyu wanda ake masa digiri a Larabci da addinin Musulunci. Ba mun dawo muka ci gaba da koyarwa a nan Abdullahi Bayero College a nan Kano. Sannan kuma bayan nan na samu tafiya ni zuwa jami'ar McGill a Canada. To a nan na yi digiri na uku wanda na yi risala, na yi rubutu akan Malam Abdullahi Dan Fodiyo da irin gudunmawar da ya bayar wajen sha'anin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. To ina nan kuma har na zama senior lecturer, daga senior lecturer na zama abin da ake reader, daga nan kuma Allah ya sa na zama professor a wannan jami'a. Sannan ita Abdullahi Bayero College sannan an ɗaga ta, ta zama jami'a, ana cewa Bayero University. To na kuma zama mataimakin shugaban jami'ar, wanda yake shine deputy vice chancellor. Da bayan Allah kuma ya sa na zama vice chancellor a nan jami'a 1991 zuwa 95. To daga nan kuma lokacin Malam Ibrahim Shekarau da ya zama gwamna, ya kawo wa ƙudurin da ya niyya na cewa za a yi harkoki na shari'a a Kano. Ya buɗe shari'a commission, akwai zakat commission, akwai kuma Hizba board. To ni sai nemi ya ce yana so ne zama chairman, shugaban ɓangaren zakka. To shi ma na yi, daga baya na koma sha'anin shari'a commission. Daga nan kuma na koma jami'a na koyarwa. To alhamdulillahi, ina cikin wannan, kafin mu gama sai mai martaba sarki marigayi Alhaji Abdullahi Ado Bayero, Allah gafarta masa, ya naɗa ni limamin Kano. Alhamdulillah, na yi murna ƙwarai da gaske saboda na kai ƙololuwa wanda yake shi ne limanci kuma a gari da a ƙasa babba kamar ta Kano. A to ai Alƙur'ani ai ba za ka ce wai akwai wata sura da za ka ce ga wata sura da ka so ba. Alƙur'ani gaba ɗayansa stila ne ka so shi kuma ka so ka karanta shi. Saboda haka Akwai suratul insani, ina karanta ta yawanci duk da asuba. Saboda haka da surori da dama dai waɗanda suke za ka zo kamar su suratul abasa ga sunan dai, amma Qur'ani gaba ɗayansa ba za ka zaɓi wata ka ce a ita ce tawa ba. A'a, dukkaninsa ya kamata a ce ka riƙe shi kuma ka karanta shi kuma kana son sa. A yanzu ilimi ya bunƙasa sosai fi sabilillahi, kuma kawai na gaya wa ɗalibanmu ne koyaushe, ko alhamdulillah kun yi sa'a ga wannan harka ta intanet ɗin nan, ga harka koyaushe yanzu hatta alƙur'ani kullum na yi hutuba akan muhimmancin karatu alƙur'ani, nake cewa alhamdulillah abin da sauƙi yanzu tun da ke a talhon ɗinka in ka buɗe za ka ji karatu alƙur'ani, za ka tsaya ka koyi, in ma hada za ka yi ɗin ka sai ka rinƙa yi. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan aya da Ubangiji subhanahu wataala ce ku riƙe a gaba igiyar Allah guda ɗaya, ku riƙe ita, kada ku bambanta, kada ku rabanta, ku rabu, kada ku haɗa kawunan ku kenan. Kuma kullum huɗuba ta mutum yana saurara zai ji da ƙarshen huɗuba na kan cewa ta sumu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Musulunci baya son rarrabuwa. Alhamdulillah, to ai a gaskiya suna da yawa. Babban abin da zan iya tunawa dai shine sanda muka gama sakandare, to gaskiya na sami kyakkyawan sakamako na school certificate da aka zo a gaya min na sami first class, wato daraja ta ɗaya a cikin karatu na. Na yi murna ƙwarai da gaske, na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Saboda haka abubuwa na farin ciki da yawa suna nan da yawa, ba zan iya ƙidaya su ba. Ya to a nan rasa iyaye da rasa 'yan uwa wanda suke shi kai, wanda suke ake tare da su, da aminai wanda suke an tashi tare da su, aka rasa su. To shi ma wani abubuwa ne na baƙin ciki wanda mutum ba zai manta da wa'annan ranakun ba. Akwai wata jami'a a Pakistan, a jami'ar Peshawar, suka shirya za su yi wani taro na tuna wannan hijira da suka aiko mana da gayyata ko za mu halarta. Na shirya, na tashi, na shiga jirgi, na tafi Pakistan. To a cikin jirgin sai aka kama jirgin. 'Yan ta'adda suka kama jirgi, suka muna ciki da fasinjoji. Kafin mu sauka a garin Peshawar ɗin, suka ɗauke mu suka kai mu a Kabul a nan a Afghanistan. Muna cikin jirgi kwana 12, ba fita, ba wanka, ba da wani abu na jin daɗi. Haka muke kwana 12. To wannan babban abu ne na tashi hankali. Da ƙarshe Allah dai ya kuɓutar da mu. Da ƙarshe suka kai mu Damascus a Syria. A nan suka sallame mu, kowa ya kama gabansa. Na biyu, akwai sanda aka sa bom a masallacin Juma'a. Na idar da huɗuba, na sauko daga mumbari, an yi iƙama, na yi haka na ce Allahu Akbar, sai na ji a bayana ana ta ihu, ana ta salati, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah. Ashe bom ne ya tashi a gurin. Alhamdulillah, ina da mace ɗaya, Allah ya saka mata alkhairi, wanda koyaushe na kan ce al'adarmu na Bahaushe wa Fulatani ba a mutumin Arewa ba ma godewa matanmu, ba mai musu abin nan. To amma ni nakan so na godewa matata, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu huɗun nan suna cikin abubuwa da na sa farin ciki. Na farko, almar'atu salihatu, ka samu mace ta kirki.
Na biyu, ka samu maƙwabci na kirki. Na uku, ka samu gida mai faɗi, mai yalwa, ba mai ƙunci ba. Na huɗu, ka samu abin hawa mai amintacce. To ni Allah ya azurta ni da ita, tana kula da ni, kuma ta yau shekarar mu 56 kenan. Saboda kuma muna da yara har guda takwas da Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Amma ragowar suna nan da ransu da 'ya'yansu da maza wanda suke gida matansu suna da mazajensu. Ni abin da na fi so gaskiya in ci tuwo. Alhamdulillah, ai abubuwa da yawa Allah ya shika mun, ya biya bukatuna da yawa masu yawa. Kuma saboda haka ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa Allah burina shine ya ƙara mana lafiya.